إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu, inda muke karatun littafin Sahihin Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 10 ga watan Muharram, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Yau ake azumin Ashura. Wanda bai yi sahur ba yana iya wucewa, wanda bai yi niyya ba sai yanzu yake ji yana iya wucewa. In dai baka ci abinci ba kana iya wucewa da azumi. Don haka yau azumin yau yana da muhimmanci, kamar yadda mun karanta babi musamman ko mun karanta babi akan waɗannan azumma. Ba mu daɗe da wucewa ba, muna fitawa daga kitabu siya muka shigo kitabul hajji. Azumin wannan yini yana kankare zunuban shekara ɗaya, don haka babbar garaɓasa ce da ya kamata a yi. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yi, suna umurta ƴan ƙananan yara, in ji Arrabi'a, suna yi, su ce sai mu je da su masallaci, mu je musu da abin wasa na auduga. Idan suka yi kukan yunwa sai mu ba su abin wasa su yi wasa har zuwa rana ta faɗi. Na kun ga ƙananan yara ma ana umurta su su azumci wannan yini. Don haka wanda bai yi sahur ba ko bai ɗauki niyya ba ko bai sani ba sai yanzu, ko yana tambaba tun yayi ko kai yayi, inda bai ci komai ba zuwa yanzu yana iya wucewa. Muna nan cikin kitabul hajji, yau za mu tashi babi na huɗu, babu ko babu amri ahlil Madinati bil ihrami min indi masjid na babi na biyar za mu tashi ko na huɗu? Na huɗu za mu tashi. Wannan shine karatu na 123 a cikin wannan littafin. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب أمر أهل المدينة بالإحرام من عند مسجد ذي الحليفة. قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله أنه سمع أباه رضي الله عنه يقول: بيداؤكم هذه التي تكذبون على رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها، ما أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا من عند المسجد، يعني ذا الحليفة.
A satin da ya wuce akwai wanda ya tambaya game da a nan gefen ya zauna game da inda ake ɗauka ihrami da inda ake talbiya da inda ake fara talbiya. Muka ce ana fara ihrami ne an gama sallah a tun a cikin masallaci wata aka ɗaukar niyya. Talbiya kuma tana fara idan mutum ya daidaitu a bisa abin hawa. Duk za mu yi wannan babin da babin da aka tafi shi za su yi magana. Imam Nawawi ya ce babu amri ahlil Madinati bil ihrami, babi da an yi umarni ga mutanen Madina su ɗauki ihrami min indi masjidi Dhul Hulaifa, wurin masallacin Dhul Hulaifa. Masallacin Dhul Hulaifa ɗaya ne daga cikin miƙatai guda nawa? To ku gaya min su da sauri. Miƙatin mutanen Madina ina ne? Mutanen Sham na? Mutanen Iraki? Mutanen Najdu? Mutanen Yaman? Mutanen Najeriya? Akwai? Eh, mutanen Najeriya ina ne? Juhfa. Juhfa. Allah ya sa ba na ji an sabbata yi kamar last week da muna karatun ba. Kai kar ku yi saurin mance su, ku yi ya kamata ku yi.
Ya kamata ya kasance kuna tuna su da sauri. Don haka wannan babi zai muna magana akan ɗaukan miƙatin mutanen Madina daga Zulhulaifa. Imam Muslim ya ce haddathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an Musa ibn Uqbata an Salim ibn Abdullah annahu sami'a abahu yaqulu. Salim bin Abdullah bin Umar ya ji baban shi Abdullah bin Umar radiyallahu anhu huma yana cewa, yaqulu, yana cewa baida'ukum hadhihi alladhi takdhibuna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan baida din da kuke cewa na annabi ya ɗauki ihrami, kuna wa annabi ƙarya. Ma ahalla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa min indil masjid. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki ihrami ba sai inda masallaci, ya'ni Dhul Hulaifa, masallacin Dhul Hulaifa. Ahalla nan tana nihin ɗaukar ihrami. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ihrami inda masallaci yake. Da ya je wurin sai ya tsaya ya yi sallah, sannan ya ɗauki ihrami. Kamar yadda ake yau dai masallacin in an je motoci suka ɗauko mutane daga cikin Madina za su fara tsayawa miƙati nan Zulhulaifa. Mutane su fita su shiga ciki, in za su yi wanka akwai wurin wanka su yi wanka, su shiga masallaci su raka'a biyu in lokacin nafila ne, in kuma lokacin sallar farilla ne su yi sallar farilla, sai su ɗauki niyya. Kun ga Abdullahi bin Umar nan sai ya faɗi da ƙarfi ya ce baida'ukum hadhihi allati takdhibuna alaiha. Imam Nawawi ya ce wa sammahum Ibnu Umar kadhibina. Abdullahi bin Umar ya kira su kadhibina, maƙaryata. Saboda mai? Li'annahum akhbaru bi shay'i ala khilafi ma huwa. Saboda sun faɗi abu a saɓanin yadda abin yake. Wa qad sabaqa fi awwali hadha sharhi fi muqaddimati sahih Muslim anna al-kadhiba inda ahli sunna huwa al-ikhbaru an shay'i bi khilafi ma huwa. Yace ya gabata a sharhi ne na muqaddima cewa abin da a ƙarya shine ka ba da labari saɓanin yadda yake, sawa'un ta'ammadahu aw galida fihi aw saha, da gangan ka faɗi ko kuskure kai ko rafkanuwa. In dai ka faɗi abu ba haka ba to sunan shi alkadhib. Mun fahimta? Misali ka faɗi abu ba haka ba sunan shi alkadhib. Yau muna ranar Juma'a, sai ka zo ka ce yau Alhamis, sai aka gyara maka aka ce yau Juma'a, to abin da kai na farko suna ne alkadhib. Ka faɗi abu bi khilafi ma huwa, ka faɗi abu da ba haka ba ne, saɓanin haka. To ku tsaya ku ji. Zai ce wa qalatil mu'tazila bi shar yushtaratu fihi amdiya. Mu'tazila inda suke sai inda gangan kai, wancan wanda ba da gangan ba su ce mai ƙarya. Wa inda na Imam Nawawi ya ce inda muke annal amdiyata shartun li kaunihi ithman la li kaunihi yusamma kadhiban. Gangan yi da gangan sharaɗi ne na ka samu zunubi, ba sharaɗi ne na a ce ƙarya ba ne. Don haka yanzu ba duk ƙarya ake samun zunubi ba ai dama. Don haka ita wannan suna ne na luga, ba abin suka ba ne. Yau in ka zo Juma'a ka ce yau Alhamis, sai aka ce maka yau Juma'a, sai ka ce yau Juma'a. Abin da ka yi sunan shi alkazib, amma kuma bai da zunubi. Ba dukkanin abin da aka ce ma alkazib ba ne yake da zunubi. Mun fahimta ko? Sai wanda ka yi da gangan, amma wanda ka yi da kuskure suna ne dai alkazib, domin ya saba ma alwaƙi, ya saba ma abin da yake shine waƙi. Ya ce faƙaul ibn Umara jarun ala ƙa'idatina. Magana Abdullahi bin Umar akan wannan ya tafi, ba dole yana suka su ba, ba dole ya ce sun samu zunubi ba, amma yana nufin kun yi kuskure ga haƙƙin annabi da kuka ce a baida yayi. Baida shine waje da yake fallau, kamar yau a ce inda ake fakin motoci. Don haka ya hito da masallaci, don masallaci na inda bishiya, akwai bishiya inda masallacin. Da ya fito da inda masallacin ya zo inda babu komai fallau, sai ya hau a taguwa tai, sai ya ɗauki niyya, ya ɗauki ihrami. Wa fihi anna al-ihrama min al-miqati afdalu min duwairati ahlihi. Kuma cikin wannan akwai wannan fa'ida tana da kyawu, cewa ɗaukan miƙati, ɗaukan ihrami daga miƙati yafi mutum ya ɗauka daga gida. Don haka yanzu da ka ce bari in ɗauki ihrami na, in ɗauki niyyata daga hotel. Yanzu waɗanda suka taɓa zuwa aiki hajji ko umra suna gane abin da ke faɗi da kyau da kyau. Wayanda ba su taɓa zuwa sai su ga yanzu mutum yana hotel, misali in mutum ta yi Madina, ba yanzu wata ran jirgi Madina yake sauka ba, an ce jirgin alhazai na farko ya tashi, jirgin kaza, sai ya fara zuwa Madina. Mutum ya je Madina ya kwana 8 ko kwana nawa ya samu yin Madina lafiya lau. A Madina da tufafi ne yake na gida, normal tufafi ne kamar yadda ake Najeriya. Madina ba aikin hajji ake ba.
Madina ana zuwa ziyarar masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, daga nan kuma sai a ziyarci kabari ne, a ziyarci Baqi'a, a ziyarci shuhada Uhud, a ziyarci wuraren da ake Masjidu Quba da sauransu, wuraren da aka shar'anta a ziyarta. Don haka zaman ka a Madina normal ne kamar zaman ka da kake a nan, ba tare da an ce haramun ne kai kaza, haramun ne kai kaza. Ba mai aikin hajji kake ba lokacin da ka tafi Madina. Yanzu Madina in zaka je aikin hajji, jirgi ya sauka Madina, yanzu ka zo ka ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. A wajen ziyarar masallacin Annabi sai ka ziyarci duk abubuwan da ake ziyara, dama kana nan masallaci, wanda ke kusa da masallaci da wanda ke nesa masallaci dai duk a cikin gari. Don haka a lokacin da kake Madina normal da tufafinka da ka tafi, za ka yi wanka, kana sa turarenka, kana fita kamar ka tafi wani gari normal. To yanzu abin da ake magana, yanzu ka zo daga Madina, sai a ce to a shirya za a je Makka, to lokacin ne za ka je umra ko hajji. Idan ka zo ko ka fito da ihramin ka ba matsala ba ne, ko ka fito da zane na ihrami. Zane da ihrami ba shine ɗaukar ihrami ba. Ai su Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo nan ba canza tufafi suka ba, yanzu ne saboda akwai yalwa, yanzu kowa ya yi kuɗi, kowa yana cikin arziki, don shi mutum ma yana da tufafi biyu, kala biyu gida, wani yana da kala uku. In ka je za ka sai ihrami ka saka. Yanzu misali nan ba da zanna muke amfani ba, kowa zai je ya cire tufafi ne ya aje, ya sai ihrami ya saka. Su lokacin ba su da wannan yalwa, tuwafin sun da suka zo da su su ne dama kuma zane da mayafi ne, don haka zane da mayafi da su suka tafiya suka ɗauka. To yanzu in ka sa wannan zane da mayafin a hotel ɗinka inda kuka sauka ba laifi ba ne, saboda dama sa wannan zane da mayafi ba ɗauka ihrami ba ne. Amma inda za ka fara cewa labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan, ya zan daga nan wani cire akaifa, wani cire gashi, wani saka turare, wani duk abin da aka haranta ba ka yi, to shi ake nufi sai ka zo masallaci ya kamata. Don haka alhazai da ke cewa na ɗauko ihrami na daga hotel, abin da ya fi shine su ɗauki ihrami daga nan. Ku tuna cewa ihrami ba shine saka wannan ihramin ba ko? Saka wannan ihrami in ka samu kai daga hotel ya fi maganin cunkoso. Kila a wajen da ake ɗaukar ihrami akwai toilet 100 kila ko fiye da 100 wanda ake wanka, amma saboda yawan mutane, wannan sun zo daga wannan ƙasa, wannan sun zo daga wannan ƙasa, za ka iske mutum uku huɗu suna jiran shiga toilet. To in mutum uku huɗu suna jiran shiga toilet, zai yi mota ku ta gaji da jira ko a yi kusan barinka ko wani abu kuka tsaye da mutane. Haka in ka yi wanka daga gida ka sa wannan tufafin babu matsala, kana zuwa masallaci kawai za ka tunkara, kana zuwa masallaci in ka yi sallar ka to sai ka ɗauka daga nan. Wasu malamai suka ce, sai ce wa in ƙila, in wasu suka ce inna ma ahrama, akwai fa'idar da nake so in kai ku gare ta wadda ba ta aikin hajji ba ɗaya ce. Inna ma ahrama min al-miqati li bayanil jawaz. Wasu suka ce Annabi yayi ihrami daga miƙati ne domin ya bayyana cewa yana halatta. Ku kiyaye. Yanzu misali, yanzu inda kowa in ka ɗauko miƙatin ka daga hotel yayi ko bai yi ba? Yayi. Ba mun karanta satin da ya wuce ba magana wanda ya ɗauka kafin miƙati in daga Najeriya zai tafiya, cewa makaruhi ne amma yayi, amma in yana gudun ka auce miƙati ne babu karaha. Mun karanta satin da ya wuce ko? To sai wasu suka ce, wasu malamai suka ce ai Annabi, yanzu wata ka'ida nake so in fi san muku na wadda ba ga aikin hajji kawai take ba. To ai Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ihrami ne daga miƙati don ya bayyana cewa yana halatta a ɗauka daga miƙati. Watan ko daga gida ka ɗauka yayi, amma sai Annabi ya ɗauka daga miƙati don kawai ya bayyana cewa ko daga miƙati kai, amma in kayo kahin miƙati yayi. Yanzu mun fahimta. Yanzu kamar misali miƙatin mutanen Najeriya ina ne? Juhfa cikin ruwa ko? Sai mu ce a daga Kano ma in ka ɗauka daidai ne, da ka ɗauka daga Kano da ka bari sai an kai can yayi. To shi Annabi Musa bai ɗauka daga inda yake ba, ya bari sai da aka kai miƙati. Sai suka ce don kawai ya nuna mutane halas ne a bari har a kai can. To wannan magana ba ta yi ba. Sai ya ce a'a, sai ya ce ƙulna, sai mu ce hadha ghalatun min wajhaini. Waɗin wannan magana kuskure ne saboda abubuwa guda biyu. Ahaduhuma, na ɗaya, annal bayana qad hasala bi ahadith sahiha fi bayanil mawaqit, cewa ya inganta da hadisai ingantattu cewa ga inda Annabi ya ce mutanen Madina su ɗauki miƙati. Don yanzu cewa in ka ɗauka daga nan, Annabi ya ɗauka daga nan ne don miye bayanin halasci, wannan magana ba haka take ba. Wasani, na biyu shi nake so mu fahimta, anna fi'ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam innama yuhmalu ala bayanil jawazi fi shay'in yatakarraru fi'luhu kathiran. Ana iya cewa Annabi sassan yayi kaza domin ya nuna halas ne ga abin da yake yawan yayi biyu uku.
Ka gane? Fa yaf'aluhu marratan aw marratin ala wajhi al-ja'iz li bayan al-jawaz wa yuwadhibu galiban ala fi'lihi ala akmali wujuhihi. Idan abu annabi sassan yayi shi so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar a rayuwa ta, yayi shi so 10, so 20, sai ya zan akwai abin da ya fi yawan yi, sai wata yayi wanda ba shi ba, sai a ce yayi wanda ba shi ba domin ya nuna halasci. Amma in guda ne kadai, to yadda ya kamata a yi. Yanzu kun fahimci ka'idar? Yanzu mutlakan take ga abubuwa. Duk abin da annabi sassan so ɗaya ya yi shi, to kamata ya yi shi yadda annabi ya yi shi. To amma in annabi ya yi abin nan so 10, so 20, so 30, so 100, sai kasance mafi yawa ga yadda yake yi, amma wata ran an samu ya yi kaza, sai a ce annabi ya yi kaza ne domin ya nuna halas ne. Haka ana yin kaza, ana yin kaza. Wa zai ban misali? Kamar sabunta alwala in za a sallah, akwai wanda ya fi wannan fitowa. Jasatul istira sata ka, amma duk wanda akwai wanda ya fi wannan fitowa. Na? Eh, wasu malamai sun yi wannan magana ta shan ruwa tsaye. Na? Ga wancan. Eh, irin wajen fitsari a tsaye. Ahsantum, masha Allah, fuqaha. Akwai wanda ya fi yawa. Sallama, ya yi sallama. Ahsant, kamar sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah shine mafi yawa. Amma an samu assalamu alaikum a sallar dare. Kaga ya nuna abin kamar tasbihi na bayan sallah. Musaba ya aka yi ta? Eh, to me aka yi? Me ya alaƙa ta da dare? Muna nuna abin da annabi sassan ya yi shi a wasu fuskoki. Inda ka ce musafaha wata ya yi da hannun hagu, sai a ce eh, to mafi yawa da hannun dama yake yi. Ai abu aiki ɗaya ne, amma wani lokaci ya yi shi akan haka, mafi yawa kila ma ga yadda yake yi, amma wata ran ya yi haka kawai don ya bayyana, ko kuma ko babu mafi yawa kai wata ran ya yi wannan, wata ran ya yi wannan, sai mu ce ya yi wannan ala wajhil jawaz. Akwai wanda duk misalin da ya fi wannan yawa, wanda shi annabi duk ya fi ne da yawa bisa ga waɗanga abubuwa. Shafa'i da wuturi, me aka yi game da shafa'i da wuturi? Ok, eh, shafa'i da wuturi su sun zo fuskoki, wata ran ya haɗe, wata ran ya a ƙwaƙwabo. Ƙur'ani ya ba da ramako, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Akwai abu da duk ya fi wa'annan yawa. Kuma abin nan ku tsaya ku jiya, ko yau duk kun yi shi. Azumi, wai azumi gwagawa kuwa ka azumi yau. Kana da azumi ko? Ta yayi kyau da ɗayyib. Wannan shine alwala. Annabi sallallahu mafi yawa alwala ce uku uku aka rawaito, amma rawaito yayi ɗaya ɗaya, yayi biyu biyu, sai kasance ɗaya ɗaya da biyu biyu ala wajhil jawaz. Amma tunda alwala uku uku aka rawaito mafi yawa. So abin da ke so ku fahimta, duk abin da annabi ya yi shi da yawa, sai wata ran sallallahu alaihi aka rawaito ya yi daban, sai a ce li bayanil jawaz. Amma wanda huska ɗaya ne, to kawai in yayi shi shine koyarwa. Ko da za a ce yana halatta a yi saɓanin haka saboda wasu dalilai, to amma dai ba wai a ce ya yi shi domin ya bayyana cewa halas ne. A'a, shine asali ai. Yanzu misali alwala uku uku ai shine asali ko? Amma ya yi ɗaya ɗaya domin ya nuna cewa tana halatta. Don haka wuturi a yi biyu a sallame, a yi ɗaya shine normal, shine mafi yawa. Amma ya haɗe uku domin ya bayyana yana halatta. To amma kaga yanzu abin da yake so ɗaya, to shi haka aka yi ne, kamar ihrami so ɗaya aka ruwaito cewa ya yi ihrami a Zulhulaifa ya yi, don haka ihramin hajji. Don haka ba za a ce ala wajihil jawaz ba. Bismillah.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم يعني ابن إسماعيل عن موسى بن عقبة عن سالم قال كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا قيل له الإحرام من البيداء قال البيداء التي تكذبون فيها على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا من عند الشجرة حين قام به بعيره.
Inda shajara nan masallaci yake. Ɗaya.
باب الإهلال من حيث تنبعث الراحلة. قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبيد بن جريج أنه قال لعبد الله بن عمر رضي الله عنهما: يا أبا عبد الرحمن، رأيتك تصنع أربعا لم أر أحدا من
Man qala?
قال: ما هن يا ابن جريج؟ قال: رأيتك لا تمس من الأركان إلا اليمانيين، ورأيتك تلبس النعال السبتية، ورأيتك تسبغ بالصفرة، ورأيتك إذا كنت بمكة أهل الناس إذا رأوا الهلال، ولم تهلل أنت
ولم تهلل yake?
ولم تهلل أنت حتى يكون يوم التروية. قال عبد الله، حتى يكون يوم التروية. قال عبد الله بن عمر: أما الأركان فإني لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يمس إلا اليمانيين، وأما النعال السبتية فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتودأ فيها، فأنا أحب أن ألبسها. وأما الصفرة فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبغ بها، فأنا أحب أن أصبغ بها. وأما الإهلال فإني لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحل حتى تنبعث به راحلته.
Ɗayyib. Sai ce babul ihlali min haithu tanba'ithu rahila, babu mai nuna ɗaga murya da talbiya lokacin da abin hawa zai ɗagawa. Yanzu muna da abubuwa guda biyu, ku ji yadda Imamun Nawawi ya yi musu babi. Babi na farko sai ce babu amri ahlil Madinati bil ihrami inda masjid Dhul Hulaifa. Nan kuma babul ihlali min haithu tanba'ithu rahila. Yanzu al ihlal nan yana nufin ɗaga murya da talbiya. Shine wani ya yi tambaya nan gefen zamna satin da ya wuce. Yanzu akwai maganar ka ce labbaik Allahumma umratan, ka zo masallaci, a ce misali nan ne masallaci, shikenan ma ba cikin masallaci muke ba. To cikin masallaci in ka zo ka yi sallah raka'a biyu ta nafila ko ka yi ta farilla in lokacin farilla ne, sai ka ɗauki niyya daga ciki. Albaida shine parking space inda aka aje motoci, kuma ko lokacin Annabi shine parking space. Kaga albaida shine waje da yake fallau na ɗai. Na biyu, nan ne Annabi suka aje raƙumma. Kaga kamar yau sai a ce parking space. Na uku, nan yau ake parking motocin alhazai, misali irin wuri fallau. Don haka a nan sai ka ce labbaik Allahumma umratan, ko labbaik Allahumma hajjan, ko labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj, ya danganta daga niyyar da zaka ɗauka. In ka shiga mota ka zauna, sannan ka fara labbaik Allahumma labbaik. Yanzu mun fahimci bambanci ko? Yanzu ita niyya a cikin masallaci, ita kuma talbiya shine babul ihlali min haythu tanba'ithu rahila, babu mai magana game da talbiya a lokacin da abin hawa ke ɗagawa, lokacin da abin hawa ke tashi. Imam Muslim ya ce wa haddathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an Ubayd ibn Jurayj annahu qala li Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma. Ubayd ibn Jurayj tabi'i ne, ya ce ma Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, ya ce ya Aba Abdurrahman, ya ce ya Aba Abdurrahman, ra'aytuka tasna'u arba'an lam ara ahadan min ashabika yasna'uha. Naga kana aikata abubuwa guda huɗu, ban ga wani cikin mutanenka ba su yana aikata su. Mun san Abdullah bin Umar da tsananin biyar sunna ko tsananin biyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Qala ma wa ma hunna? Sai ce mene ne waɗannan abubuwan guda huɗu kaga ina yi, ibn Jurayj? Qala ra'aytuka la tamassu min al-arkani illa al-yamaniyaini. Naga baka shafa komai cikin kusurwoyin ɗaki sai yamaniyaini na Yaman. Ɗakin Ka'aba kusurwa nawa garai? Ba sai ka je aiki hajji ba, kowa ya sani ko? Kowa ya gani ga hoto. Kusurwa nawa garai? Hudu. To biyu suna kallon Yaman ne, biyu suna kallon Sham. Sai a ce yamaniyaini da shamiyaini, ko yamaniyani da shamiyani. Don haka guda biyu wanda ke kallon Yaman sai a ce masu kallon Yaman, wanda ke kallon Sham sai a ce masu kallon Sham. Bari in ba ku misali. Akwai wani misali, yanzu wannan masallacin shi ma kusurwa nawa gare? Hudu. To in waccan unguwa wani waje ne sai a ce masu kallon, sai a faɗi garin da a can. Wannan kusurwoyin guda biyu sai a ce masu kallon, sai a faɗi kusurwar da annan. Mun fahimta ko? So guda biyu suna kallon Yaman ne, suna kallon ƙasar Yaman, suna kallon garin Yaman. Guda biyu na gefen nan suna kallon Sham. Sham ita ce yau ina da ina? Syria, Lebanon, Palestine, Israel, Jordan, duk abin da ya can Sham, nan kuma Yaman. To guda biyu niga kana shafa wanda suke kallon Yaman, za mu zo mu jiya. Wanda suke kallon Yaman su adda Hajarul Aswad, su adda abin da ke Rukunul Yamani. Ɗayansu suna ne Hajarul Aswad, na Hajarul Aswad yake. Ɗayan kuma ana ce mai Rukunul Yamani. Sai ce wa ra'aituka talbasun ni'ala sibtiya, kuma na ga kana sa slippers, kana sa takalmi waɗanda ba su da gashi. Wa ra'aituka tasbagu bis sufra, na ga kana rini gemun ka da sufra. Wa ra'aituka, kamar kalar lalle, kamar kalar yellow yellow. Wa ra'aituka idza kunta bi Makka, kuma na ga in ka, abu nawa kenan ya faɗi yanzu? Uku ko? Ga na huɗu. Wa ra'aituka idza kunta bi Makka, kuma na ga in kana Makka, ahallan nasu idza ra'awul hilal, da mutane watan Zulhijja ya kama sai su dinga saka tufafin ihrami, su dinga ɗaukar niyyar ihrami. Walam tuhilla anta, ko su dinga talbiya, walam tuhilla anta hatta yakuna yawmut tarwiya, kai kuma baka fara talbiya sai ranar tarwiya. Sun ce mun gane ka cikin sahabbanka, sahabbai ne da suke nuhi ɗalibai ne da abokai ne, ba wai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In ba haka ba, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin su manya ne waɗanda yake mallama Abdullahi bin Umar ne, wanda yake suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a ce mai abokani ne ba, ba a ce mai sahabbai ne ba, sahabbai ne sauran mutane da aka, kuma Abdullahi bin Umar ya yi rayuwa mai yawa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kakkai tsammanin waɗannan kurakuran da zai faɗin ana yi, kakkai tsammanin sahabbai ne ke yin su, a'a, kawai sahabbai ne, wata mutane ne da suke tare da su. Faƙala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce zai ansa waɗannan abubuwa guda huɗu. Da me da me ne na farko aka ga yana yi? Na'am? Cewa baya shafa komi sai rukunaini al-yamaniyaini ko yamaniyaini, duka ana cewa yamaniyaini afsahu min yamaniyaini. Don haka na farko kenan. Na biyu me yake yi? Ni'alu sibtiya, yana sa takalmi sibtiya waɗanda ba su da gashi, slippers. Na uku, yasbugu bis sufra, yana rini furfuratai da sufra. Na huɗu, yana fara talbiya yawmut tarwiya. Sai ya ansa, sai ce ammal arkanu, amma kusurwoyin ɗaki da kuke magana, fa inni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamassu illa al-yamaniyaini, ban taɓa ganin Annabi ya shafi wasu ba sai na Yaman guda biyu, saboda guda yana da Hajarul Aswad, guda kuma na ga Annabi na shafa tai. In Annabi ya kawo yana ɗawafin ɗakin Allah, in ka kawo ga, in ka fara, za ka fara daga Hajarul Aswad, shine rukuni na farko, sai ka sumbunce shi ko ka shafe shi da hannu ko ka ɗaga hannu, sai ka kama hanya, sai ka je ka, in ka saka wuce na biyu, na uku, ko ɗaya, biyu, uku, in ka kawo ga na huɗu, shi ma ana shafa tai. Mun karanto da ku a Bulugul Maram, sai na Umar radiyallahu anhu da ya shafi Hajarul Aswad, me ya ce? Inni la a'lamu annaka hajaran la tadurru wa la tanfa, walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka. Kawai dalilin da yasa ake shafar su, dalilin da yasa ake, don Annabi ya shafe su, don shi da Annabi ya zo ya shafe shi, sai Annabi ya ce ma Hajarul Aswad aka ba, ni fa na san dutse kake, baka amfani, baka cutarwa, ba don na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafar ka ba da ban shafe ka ba. Kaga iyakar biyar sunna kenan. Don haka yanzu duk Ka'aba ce, gini ɗaya ne, Ka'aba ne, amma akwai inda aka shafa, akwai inda ba a shafa. Ina aka shafa? Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa. Kawai shine. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo nan ya shafi nan, ana shafa. Can ya je ya sumbunta, ana sumbunta, in ba a samu ba ana shafa, in ba a samu ba ana ɗaga hannu. In an zo Rukunul Yamani, in an zo Rukunul Yamani, akwai kuskure da aka yi, sai a ɗaga hannu, sai an sumbunta ba a Rukunul Yamani na farko kafin a kai Hajarul Aswad. Don haka ala kulli hali yanzu abin da muke so mu gane, Ka'aba tana da kusurwa guda huɗu, amma kusurwa guda biyu Abdullahi bin Umar ke shafa. Saboda me? Saboda su ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa. Sai ya ce wa amman ni'alu sibtiya, amma takalmi sibtiya da kuka ga ina sawa, fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yab'asu ni'ala allati laysa fiha sha'run. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa takalmin da ba su da gashi, wa yatawadda'u fiha, Annabi yana yin alwala da su. Wa ana uhibbu an albasaha, ina son in saka su nima. Wa amma sufratu, amma rini gemu na da nake da sufra, fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasbughu biha, na ga Annabi yana rini da ita. Fa ana uhibbu an asbaga ni biha, an asbaga biha, ko an asbuga biha bil fatahi, bi fatahi al babi aw bi dhammihi, duka ɗaya ne. Ni ma ina so in yadda ni ga Annabi na yi. Wa amma al ihlalu, amma ɗaukar hilal, ɗaukar talbiya, fa inni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhillu hatta tanba'itha rahilatuhu. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar talbiya.
Lam ara.
Fa inni Fa inni lam ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhillu hatta tanba'itha rahilatuhu.
lam ara.
Lam ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhillu hatta tanba'itha rahilatuhu. Ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗauka, yana fara talbiya ba sai abin hawa ne ya tashi. Ku kiyaye wani abu nan. Zan faɗi, ina fata ku fahimta. Amma in baka fahimta ma kakka damu. Kaga in an zo misali ka hito da Madina, ba Annabi da Madina ya yi ɗauko ba, kaga zuwan da ake fara yi Madina, yanzu wanda ya tafi Madina ya fara ɗauka ihrami da Madina, bancin akwai daɗi cewa ka je masallaci ka yi ziyara, Annabi ya shar'anta ana zuwa masallaci ne a yi ziyara, daga nan ka yi ziyara inda ake ziyara, sannan ka ɗauko ihrami daga ka zo zuwa aikin hajji, in ka gama aikin hajji kawai garin ku za ka je. To bancin haka akwai cewa shi ma Annabi daga nan ya taso inda ka taso. Yanzu kun fahimci sauƙin abin? Yanzu wanda jirgin su ya fara sauka Madina, shi daɗin yana da yawa gare shi. Bancin cewa ya sauke ziyara ce ta Madina, ya sauke kaza, yanzu da ya gama aikin hajji zai dawo wa ta gida. Ya fara da ƙarami sannan ya zo ya yi babba. Don ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙarami akan aikin hajji, shi a babba, aikin hajji shi a wajibi. To bancin haka kuma ya ɗauko da inda Annabi shi ma da nan ya ɗauko. Annabi shi gida ne da Madina yake, don haka shi ma Annabi daga Madina ya taso. Kai ma hotel ɗinka daga Madina yake, don haka daga Madina ka taso. To daɗin da a ciki shine, abin da ke so ku fahimta shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Madina in aka taso, yanzu misali umra za ka ɗauko, mafi yawa in tamattu'i za ka yi, sai ka ɗauko umra, in ka zo Makka ka yi umra ka gama, in aikin hajji ne, misali a ce ku a jirgin farko, jirgi na biyu, jirgi na bakwai, kun tafi da wuri, ko da ka isa Madina har kun ɗauko umra kun zo Makka, ko da ka zo Makka saura sati ɗaya ma a fara aikin hajji. To in ka yi umra ka gama, za ka mai da tuwahinka normal, ka koma kamar normal, kamar kana sa turare, in kana tare da matarka yana halatta ka kusance ta, kana sa kewayayyen tufafi, komai kana yi kamar kana gida. Ka sauke umra, kana jiran aikin hajji. Ran 8 ga wata sai ka ɗauki niyyar aikin hajji. To sai aka tambayi Abdullahi bin Umar, yanzu abin da ke so ku fahimta, aka tambayi Abdullahi bin Umar, me yasa baka fara talbiya? Kuna bai da ni? Baka fara talbiya sai ran tarwiya, ran 8 ga wata. Haka aka tambayi ko? To kuma bai da hadisin cewa Annabi sai ran 8 ga wata ya fara talbiya. Saboda me? Saboda Annabi shi kirani yayi. Annabi kirani yayi ba tamattu'i yayi ba. Don haka wanda ya kirani ko ifradi, shi tun da Madina in ya zo zai ci gaba da talbiya. Wai, wasun ku sun gane ne ko? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauko, yanzu misali, kala aikin hajji uku a akwai, za mu zo mu yi su. Wanda ke ifradi, misali, wanda mai risala yake cewa wal ifradu bil hajji afdalu, wanda ke shine mazhaban Malikiya, Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti shi ma cikin Adwa'ul Bayan yayi tarjihin wannan, kamar littafi ne ga muku wanda daga cikin Shuraim ya ɗauko, littafi ne na Khalisul Juman. Ɗayyib, wanda ya ɗauko ifradi na? A'a, inda Malikiya dai sun tafi akan haka. Sheikh Muhammad Al-Aminu Shanqiti ya rinjayar da dalilai da ke nuna haka. Sheikh Nasiruddin Albani na ganin babu ma shi gaba ɗaya. Amma dai an ƙauli mafi inganci akwai shi, dalili kuwa shine shi Abubakar yayi, Sayyidina Abubakar, shi Sayyidina Umar yayi, shi Sayyidina Uthman yayi, shi Sayyidina Ali yayi. Kaga fahimtar wani hadisi daga baya ba zai ba, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, shi Sayyidina Abubakar yayi da Sayyidina Umar, duk wannan ya nuna cewa kawai su ma fahimtar su kamar fahimtar jamhur ce cewa ba shi Annabi yayi ba, shi Sayyidina Abubakar yayi, Umar, Uthman da Ali. Tayyib, in ifradi kake, ifradi shine ka tafi kawai hajji kawai za ka yi. Ka tafi daga nan kawai hajji ɗai za ka yi. To in ka ɗauko ihramin ka daga miƙatin mutanen Madina, in ka zo ka yi umra ka gama, za ka tsaya cikin ihramin ka ne. Ba za ka yi kusanci mata ba, ba za ka sa turare ba, ba za ka komai ba za ka yi ba. Misali a ce da kai, da ni da kai mun tafi Makka tare, mun shiga jirgi guda. Da muka je Madina muka yi ziyara, muka yi komai, muka gama daga Madina, sai muka zo miƙati, sai muka ɗauki niyyar aikin hajji da ni da kai. Sai ni ɗauki niyyar tamattu'i, sai kai ka ɗauki niyyar ifradi ko ƙirani, ka ɗauki niyyar ɗayansu. Sai muka zo Makka, muna zuwa Makka sai muka fara da Hajarul Aswad, muka yi ɗawafin ɗakin Allah, muka yi guda bakwai. In mun zo Rukunul Yamani mu taɓa, in mun je Hajarul Aswad mu taɓa, mun ji su Annabi ya taɓa. Mun yi guda bakwai, mun gama wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, muka yi raka'a biyu a maqamu Ibrahim, muka je muka sha Zamzam, muka je muka yi Safa da Marwa. Ni da na ɗauko tamattu'i, kawai sai in je in yi aski na.
Sai in mai da tufafi na kaftani na in saka turare. Kai kuma zaka ci gaba da zama haka nan har lokacin da za a fita aikin hajji. A ce mun isa Makka saura, a ce mun isa Makka 1 ga watan Zulhijja. Nawa ake fita? 8 ga wata ko? Sai kasance to kai har 8 ga wata za ka yi tsayinka da cikin ihraminka. In kirani ka ɗauka ma haka za ka yi. Kirani wani nau'in aikin hajji ne, shi ma haka za ka yi. To Annabi sallallahu alaihi kirani ya yi. Da kaga in ka tsaya cikin ihraminka za ka ci gaba da talbiya, labbaik Allahumma labbaik. Mun fahimta ko? To yanzu aka tambayi Abdullahi bin Umar da ya yi tamattu'i cewa kai in ka zo baka ɗauka ihrami sai 8 ga wata. Kaga ya kamata ya ce na ga annabi yana sa siftiya ta ni ko? Naga annabi yana rinewa da sufra, na ga annabi yana taɓa rukunul yamani da rukunul da hajarul aswad, amma bai ga annabi yayi haka ba. Amma kuma kun gane misa annabi ya ka saboda wani aikin hajji ya ɗauko, kirani ya ɗauko, wanda ka tamattu'i shi zai cire tuwahi ne ya aje, zai cire ihrami ne ya aje, sai ya shiga tufafin gida. Ran 8 ga wata sai ya sa ihrami ne, sai ya fara talbiya, labbaik Allahumma labbaika. Sai aka yi mai wannan tambayar. To bai da hadisi game da wannan, don annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yayi ba. Saboda mi annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yayi ba? Saboda shi nau'in haƙƙin hajjin da ya ɗauko daban. Amma tamattu'i, mai tamattu'i haka yake yi, don annabi ya yi umarni sahabbai ne su yi tamattu'i, har ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu, zan yi tamattu'i, da na fuskanto ga al'amari na da ni bashi baya, da na yi tamattu'i ne ma. Don haka yanzu shi bai da annabi sallallahu alaihi wasallam ran 8 ga wata. Yanzu kuna bai da ni? Ran 8 ga wata ba ga ne ya ɗauki talbiya ba, shi ya wuto da talbiya ta ne, ya wuto da talbiya ta ne. To kai Abdullahi bin Umar, me yasa ke ɗauka ran 8 ga wata? Yanzu kun kula duk waɗancan guda uku sai ya ce saboda na ga annabi ya shafa rukunul yamani da saboda na ga annabi ya sa takalmi. Mu koma an sa tai kawai, ina son ku fahimci wannan. Qala Abdullahi bin Umar, daga an sa tai, kun gane? Sai ce amma al-arkanu fa inni lam ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamassu illa al-yamaniyaini. Amma rukunne guda biyu ban ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi kowanne ba sai guda biyu yamaniyai ne, rukunin yamani da hajarul aswad. Ya ce wa amman ni'alu sittiya, amma ni a takalmi sittiya da ga ina sawa, fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yab'asu ni'ala allati laysa fiha sha'run. Naga annabi yana sa sittiya, takalmin da ba su da gashi, su ne slippers. Wa yatawadda'u fiha, annabi na alwala cikin su, fa ana uhibbu an albasaha, ni ma ina son in sa su tunda na ga annabi na sa su. Wa amma sufratu, amma rine gemu na da nake da sufra, fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasbagu biha, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana rinewa da ita, fa ana uhibbu an asbuga biha. Sai ce fa ammal ihlalu, amma ɗaukar talbiyar da nake yi ran 8 ga wata, fa inni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhillu hatta tanba'itha bihi rahilatuhu. Ban ga annabi sallallahu alaihi wasallam talbiya ba sai abin hawa ne ya tashi da shi a nan Madina. A nan Madina yanzu kun gane inda ya hau. Kaga kenan lokacin zai ka fara talbiya bayan ya hau abin hawa zai huskanci Makka wajen hajji. Ni kuma tunda tamattu'i ni kai sai ran 8 ga wata zan hawa abin hawa in huskanci Mina. Nan kiyasi yayi. Mun fahimta ko? Tunda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ran 8 ga wata shi ba tamattu'i yayi ba, don shi ba ran 8 ga wata ya fara talbiya ba, shi talbiya ta bata katse ba. To amma ai a Madina annabi bai fara talbiya sai da ya hau abin hawa ya huskanci Makka zai je aikin hajji. Ni kuma da annan Makka ba zan fara aikin hajji ba sai ran 8 ga wata. Daga tunda annabi shi can ran da ya fara ran da zai huskanta wajen hajji ne, ni ma ran da zan fuskanta ranar hajji ran nan zan fara. Mun fahimta ko? Kaga kiyasi mai kyau kenan. Ita karanta hadisi yanzu ba mu koma tsayawa.
قال حدثني هارون بن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال حدثني أبو صخر عن ابن قسيط عن عبيد بن جريج قال حججت مع عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما بين حج وعمرة 12 مرة، فقلت يا أبا عبد الرحمن لقد رأيت منك أربع خصال، وساق الحديث بهذا المعنى إلا في قصة الإهلال فإنه خالف رواية المقبوري فذكره بمعنى سوى ذكره إياه.
Makaburi. Ai makaburi yake. Bismillah sa'id.
نعم. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وضع رجله في الغرز وانبعثت به راحلته قائمة أهل من ذي الحليفة.
قال وحدثني هارون بن عبد الله قال حدثنا حجاج بن محمد قال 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 ابن جريج أخبرني صالح بن كيسان عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم أهل حين استوت به ناقته قائمة. قال وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال
Kun gane hina stawat bihi rahilatu qa'ima ko? Lokacin da abin hawan ya tsayu ya daidaita. Wa haddathani.
قال وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أن سالم بن عبد الله أخبره أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب راحلته بذي الحليفة ثم يحل حين تستوي به قائمة.
Duk aka kawo abin da baku fahimta ba kuna iya tsaye san kun san kowane lokaci ko fassarar kalma ko wani abu.
باب الصلاة في مسجد ذي الحليفة. قال وحدثني حرملة بن يحيى وأحمد بن عيسى. قال أحمد حدثنا وقال حرملة أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أن عبيد الله بن عبد الله بن عمر أخبره عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال: بات رسول الله صلى الله عليه وسلم بذي الحليفة مبدأه وصلى في مسجدها.
Don haka Annabi sallallahu alaihi ya kwana a Zulhulaifa sai sallar asuba ya ɗauki ihrami. Tayyib. Wata ya taho da daddare sai ya kwana. Na? A shi ɗaya a ciki ba harkun babi, ƙarshen babi ne. Hadisin ƙarshe ne a babin.
Ya samu babu, ya samu babu ne.
Eh, amma hadisin ƙarshe ne a babin, ba mu fassara hadisin ƙarshe. Ok, to kai ka kama ni. Shi yana so ya ce a karanta hadisin farko na babi. Ni kuma wannan shine hadisin ƙarshe na babi. Ita da hadisi guda akwai cikin babi. In ka ce mai na farko ya ce mai na ƙarshe. Babu salati fi masjidi Dhul Hulaifa. Babu mai magana cewa ana sallah a nan masallacin na Dhul Hulaifa. Yace wa haddathani Harmalatu ibn Yahya, Ahmad ibn Isa qala Ahmad haddathana wa qala Harmalatu akhbarana ibn Wahb qala akhbarani Yunus an ibn Shihab anna Ubaydullah ibn Abdullah Ibn Umar akhbarahu an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala bata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Dhul Hulaifa. Annabi nan Dhul Hulaifa nan ya kwana mabda'ahu inda ya fara ihrami wa salla fi masjidiha, yayi sallah a masallacin. Don haka sallah asuba kenan.
باب الطيب للمهرم عند الإحرام. قال وحدثنا محمد بن عباد قال أخبرنا سفيان عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم لحرمه حين أهرم ولحله قبل أن يطوف بالبيت.
Tayyib, babu tibi lil muhrimi inda al-ihram. Babu magana game da turare ga mai ihrami lokacin ihrami. Mun yi magana wannan shi ma satin da ya wuce. Annabi ya hana mai ihrami ya sa turare ko? Mun karanta hadisi ko? Satin da ya wuce ne ko karatun sati biyu ne? Sati biyu da suka wuce. Kuma lokacin na yi muku bayanin bambanci, yanzu za mu karanta wannan hadisin. Imam Muslim ya ce haddathana Muhammad bin Abbadin qala akhbarana Sufyan. Sufyan wannan wanne ne? Wani Sufyan ne? Na'am? Wani Sufyan ne? Al-Thawri. Saboda me zan Al-Thawri? Na'am? Yace haddathana Muhammad bin Abbad qala akhbarana Sufyan an Az-Zuhri an Urwa. Wani Sufyan ne? Saboda me zan bin Uyayna? Kai ka kidin kai ka rawa kai ka ce Sauri ko yanzu ka ce Ibn, saboda me Ibn Uyayna to? Muhammad bin Abbad al-Makki ne, mutumin Makka ne. Ibn Uyayna Makka ya tsaya. Zuhuri, Ibn Uyayna yana cikin wanda suka fi kowa yawan ruwaito hadisi daga Zuhuri banda wa waɗe a gabanai Malik bin Anas shi ɗaya gabanai, shi ɗaya gabanai. Haka siyakin isnadi yana nuna cewa Sufyan bin Uyayna ne. An Urwata an Aisha radhiyallahu anha qalat tayyabtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li hirmihi ko li hurmihi bi fatahi al-ha'i bi kasriha daidai ne. Hina ahrama, nayi ma annabi sallallahu alaihi wasallama na sa mai turare lokacin ihrami ne kafin ya ɗauki ihrami, wa lihillihi qabla an yatufa bil baiti, da kuma lokacin da ya gama aiki ya samu tahlilul awwal, ya gama aikin hajji kafin ya yi ɗawafin ɗakin Allah. Suna yi dogon bayani, ku saurare ni, ni dogon bayani yanzu muka karanta sauran hadisan za ku fahimta. Yanzu mai ihrami baya sa turare ko? Amma kafin ka ɗauki ihrami, mun shi ma wani yayi irin wannan tambayar wannan lokacin ko?
Kai bayani ai.
Na yi bayani. Kafin ka ɗauki ihrami in ka yi wanka kana iya jikinka ka sa mai turare mai ƙanshi, amma ka bari ya taɓi ihrami. Shi zanin ihrami ba a sa, amma a jiki kana sawa.
Da kawai sai ka wayi gari kana ta ƙamshi, kawai a ji kana ta ƙamshi. Malam, ba a sa turare? Ce ban sa ba bayan na ɗauki ihrami, jikina ne ke ƙanshin turare. Wannan kana iya yi akan wannan hadisi da kuma zance mafi inganci na malamai. Akwai masu cewa ba ka yi. To ga annabi ya yi, za mu karanta. Ya ce annabi sallallahu kafin ya ɗauki ihramin jina na Aisha, na samai turare kuma ya kewaya ma mata na sannan ya yi wanka. Suka ce wannan turaren da aka sa bayan ya kewaya ma mata ne dole zai yi wankan janaba, wannan wankan janaban ya tafiyar da shi. Kun fahimta ko? Amma dai ƙauli mafi inganci cewa a jiki babu matsala, kuma shine maganar jamhurul ulama. Amma misali in wani ya ce maka ba a yi, ka san dalili. A malikiya ba a yi, wannan shine dalili. Dalilin cikin wasu riwayoyin hadisin sun zo sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaya ma matan shi sannan sai ya yi wanka. Za suka ce wannan wankan dai ya tafiyar da turare. Sai amma cikin hadisin sai ta ce sai annabi ya wayi gari yana ihrami kuma yana ƙanshin turare. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari yana ƙanshin turare. Suka ce wayuwar garin kafin ya ɗauki ihrami ne ake nufi, kafin ya ɗauki ihrami ake nufi. Kawai dai ku sai da malamai ke ƙara ma juna sani. To yanzu na ɗaya kenan. Na biyu, in ka je Makka aka je Mina ran 8 ga wata ko, inda Abdullahi bin Umar da zai ne Mina ne ya fara talbiya, aka kwana, sai ran 9 ga wata sai a wuce ina? Arfa. In an gama tsayuwar Arfa da daddare aka wuce Muzdalifa da safe, bayan an kuma Muzdalifa sai a je ina? Sai a je a yi jifa ko a Jamratul Aqaba. Ya an je an yi jifa, to wannan ranan ne mutum yake halatta ya koma normal, ya koma cikin tufafi ne. Na kun ga wanda ya tamattu'i shi kwana biyu ɗaya ne ya yi fa, an ka hana mai ya sa turare ya ɗebe gashi. Ran 8 ga wata in ya tashi da safe yana iya cire kumbata, yana iya aski ne, yana iya wayewar gari da kaftani ne, sannan ya cire ya yi wanka sai ya sa ihrami ne. In ya shiga bus ya zauna, ko ya shiga mota ya zauna, ko ya hawa raƙumi ne ya zauna, sai ya fara labbaika Allahumma labbaika. Kaga daga lokacin yayi me? Daga lokacin ya haramta gare shi ya sa tufafi kewayayyu, ya sa turare, ya sa kaza. Ran 8 ga wata in aka je ran 9 ga wata kwana ɗaya kenan Arfa. Daga Arfa aka je Muzdalifa aka kwana, to ran 10 ga wata ran da muke ran sallah nan, to ran yake halatta ka koma normal. To amma ran 10 ga, ran 10 ga wata ayyuka nawa ake? Ita ake ce ma yawmul hajjil akbar. Rannan aka ayyuka mafi yawa na aikin hajji. Ran 8 ga wata iyaka kawai kwana ake zuwa Mina ayi. Ran 9 ga wata Arfa ake tsayawa. Ita yana da muhimmanci, alhajju Arafa, Arfa ake tsayuwa kawai, amma dai aiki ɗaya ne kawai, tsayuwa Arfa ne, babu wani abu. Shi kuma nan kwana ne kawai Mina, can tsayuwar Arfa. To amma ran 10 ga wata ake ayyuka mafi yawa, don shi ake ce ma yawmul hajjil akbar. Da mi da mi ake ran nan? Jifar jamra. Domin ku fahimci abubuwan da suke zo sauƙi, jifar jamra so nawa ake jifa? So bakwai, kamar yadda ake wanda ba su je ba yana nan idi yana Allahu akbar so bakwai. Kun fahimta? Su ne daidai da daidai. Duk aka zo jifa cewa aka yi Allahu akbar ana jifa har so bakwai, kabbara bakwai aka yi. Kai ma nan idi da baka ce ake hajji ba, kai ma za ka yi Allahu akbar so bakwai. Kun fahimci wannan? Shine aiki na farko. Aiki na biyu shine me? Yanka. Da mutum ya gama sai ya je ya yanke hadaya tai, kai kuma sai ka je ka yanke layya. Ina so in haɗa muku su ne don daidai. Aiki na uku, aski. Aski. Sai ya je ya yi aski ko sai saye. Kai ma an hace kwana 10 in za ka yi layya kakka cire kumba, kakka cire gashi, kakka cire komai. Don haka kai ma kila ka buƙaci ka yi, sai kai ma ka je ka yi. Uku ko? Sai na huɗu, ɗawafi. Kai kuma ka yi mai ɗawafin tare. Haka su
Wanda
kaga an tserewa sosai Alaji.
to wanda bai tare da wallah, wanda bai tare da wa wanda bai tare da wa
Miliyan 3 ya biya wai ce, kai kuma 85,000 ce. Kusa sa kaga ba za ka haɗa ba na?
akwai wanda bai tare da ayi ba.
Eh, to kawai sai shi ba ya kewaya ba bahun da aka sa ciki. Ya kewaya ba bahu. To yanzu kun gane wannan ayyukan guda huɗu ko? Wanda a aikin hajji yana huɗu, wanda a gida uku ya kai. Kun ga dawafin tare ne ai ba ibada ba ne ko? Ko dawafin ba ibada ba ne. Kawai mu muka kawo shi domin na Sakkwato tun da haka ake, sai ya kasance cewa ka fahimta cewa akwai wani abu da irin haka, amma Ka'aba ce shi ma kewaye shi aka haka. Ana ce ana kewaye ce da kake kewaye kewaye kana dibawa.
A ba kai ba me kai ba.
Wannan bid'a za ka shiga Alhaji, saboda kewaye ibada ce za ka sa ta inda bata yi daidai ba.
Yanzu mun gane waɗannan ayyuka guda huɗu da mai aikin hajji ka yi ko? To da yayi biyu cikinsu, da yayi biyu cikinsu ya halatta ya koma tufafi ne na gida. Ya halatta ya sa turare, ya halatta ya yanke kumba. Abu guda bai halatta ya yi shine kusantan mata. Bai halatta mutum ya kusanci mata ta yi sai ya yi uku. In ya yi biyu shi aka ce ma at-tahlilul awwal, watan kwancewa ta farko, ya fara fita cikin abin da aka ce kai yayi na farko. In yayi dawafi sai a ce at-tahlilu thani. Doka da yayi biyu daga cikin su, yadda muka jero su ɗin nan haka aka yin su. Na farko shine me? Ka jero su yadda ake yin su a sallah ga wanda bai tafi ba. Na farko ai sai an fara sallah ko? Allahu akbar. Yadda ake yake ɗagawa ya jefa, kai ma a kabbara farko ka ɗaga, inda Hanafiya ko wacce kabbara ka ɗaga, amma dai ya fi ka ɗaga kabbara ta ko, amma dai kaga ɗagawa ce. Allahu akbar, kai ma Allahu akbar. An yi guda bakwai, su ne na farko. Sannan daga nan sai me?
Hadaya.
Sai yanka. Da an dawo abin da aka fara yanka, sannan ka je ka yi aikin, ka yi aski ko saisaye, sannan shi ya je ya yi ɗawafi. To haka aka yi, amma duk wanda ka fara yi yayi. Duk wanda ka fara yi yayi. Za mu cimma hadisi. Rannan na? Eh, gare su can. Eh, ƙwarai da gaske gare su can. Kai yanzu baka tashi tun da safe sai ka ce kayan ka ta idi bai ka fara yankan kumba, ko bai ka ce ka fara yanke kadaba, kaga bai yi ba santa. Gare su can wai mai aikin haji duk wanda ya, saboda me? Saboda rannan za mu cimma hadisi, duk wanda aka tambaye annabi na yi kaza kafin kaza, ce if al wala haraj, if al wala haraj. To yanzu ba shi nake son mu tafi ba. Yanzu abin nake son ne kun fahimci waɗannan abubuwa guda huɗu da ake yi ko? In ka yi biyu shi aka ce ma me? At-tahlilul awwal. At-tahlilul awwal. In ka yi uku at-tahlilul thani. Ukun dole sai sun hada da dawafi. In ba su hada da dawafi ba, ba su yi ba. Da haka kowane biyu ka je ka yi guda. Amma biyu inda ya kamata ka yi ma shine jifa da aski. Yanka shi kana iya jinkirta shi, yanka ana iya jinkirta shi, ana iya jinkirta yanka ran 11, ran 12, kamar da layyanan ana iya jinkirta ta ran 11 da ko 12 ko kuma 13 a ƙauli mafi inganci ma. To yanzu abin da ke so gane, da kayi biyu cikin su, to yanzu zaka sa turare. Kayi tahlilul awwal, zaka iya sa kaftani, zaka iya sa hula, zaka iya sa canvas, zaka iya sa komai. Kawai mis ba za ka yi ba, jima'i da mata abba za ka yi ba, sai yaushe? Sai ka yi ɗawafin ɗakin Allah, har sai ka yi ɗawaful ifada, har sai ka yi ɗawaful ifada. Mun fahimta? To yanzu sai mu koma karanta hadisin da ku fahimta yanzu in ku fahimci haka. Imam Muslim ya ce hadathana Muhammad ibn Abbad qala akhbarana Sufyan an az-Zuhri an Urwata an Aisha radhiyallahu anha qalat tayyabtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li hurmihi hina ahrama. Na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam turare ga ihrami ne lokacin da zai ɗauka ihrami, wa lihillihi, da kuma tahlilin ne da yayi qabla an yatufa bil baiti, kafin ya dawafin ɗakin Allah. Wannan wani irin tahlili ne na me? Al-awwal. Tahlili ne me? Al-awwal na farko. Loka shine wanda bayan yayi abubuwa guda nawa? Biyu. Bayan yayi abubuwa guda biyu cikin huɗu da aka yi, shine tahlilul awwal. Yanzu sai ni sa mai turare. Don haka bayan kayi jifa tun da safin nan, ka je kayi jifa. In ka yi jifa tun da safen nan, ka dawo ka yi aski kawai, daga nan ma sai ka sa ihraminka bisa kai kawai. Kaga da ba za ka sa ihrami bisa kai ka kewaye ba, sai ka sa ihrami bisa kai. Ya ko ta hulla ka ɗauko ka saka, sai ka je zuwa wanka. Kila kwana biyu baka sa turare ba, baka sa deodorant ba, kwana biyu kila kana jin kana wari, kawai sai ka sa abinka, ka sa body spray kawai, sai ka taho wanka, ka sa kaftaninka. Daga nan sai ka yi wajen ɗawafi. Inda jamhurul ulama, ko da ke bari sai mun cin mai ka abu yayi muku yawa. Wa alaikum salam.
Malam, nan da tace tayyabtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li hurmi, malam, ga ainihin jikin ko kuma ga
A'a, li hurmihi, ga lokacin ihrami ne. Ai ihrami guda biyu ne, tufafi ana ce tufafin ihrami ake ce musu, amma shiga ciki shine ihrami. Eh, shine ihrami, zan ka ɗauki niyya kafin shiga. Shikenan, to ita karantawa mun yi latti.
قال وحدثنا عبد الله بن مسلمة مسلمة قال حدثنا أفلح بن حميد عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي لحرمه حين أحرم ولحله حين أحل قبل أن يطوف بالبيت.
Okay.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم لإحرامه قبل أن يحرم، ولحله قبل أن يطوف بالبيت. قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا عبيد الله بن عمر قال سمعت القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم لحله ولحرمه. قال وحدثني محمد بن حاتم وعبد بن حميد قال عبد أخبرنا وقال ابن حاتم حدثنا محمد بن بكر قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عمر بن عبد الله بن عروة أنه سمع عروة والقاسم يخبران عن عائشة رضي الله عنها قالت طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي بذريرة في حجة الوداع للحل والإحرام. بذريرة.
Zarira shine turare wanda aka hada kala kala kala, aka hada don yayi kanshi aka hada.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب جميعا عن ابن عيينة قال زهير حدثنا سفيان قال حدثنا عثمان بن عروة عن أبيه قال سألت عائشة رضي الله عنها بأي شيء طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم عند حرمي؟ قالت بأطيب الطيب.
Mun bar isnadi ko? Shekaran jiya na ga wannan karatun na Muslim a Manara na tun 2018, ga yadda muke ta makarantar A'amash gefen da Shu'uba da waye ɗalibai ne ana ina ta yi duk sai burge ni ce kai Abubakar ta sai Muslim yanzu yadda muke yi a da. Amma shekara 5 6 da suka wuce yadda muke yi shine za mu ɗauki makaranta. Yanzu misali abin da sa ya ga maka yanzu na ga hadisin nan Ibn Uyayna muka faro. Ibn Uyayna ya ruwaito shi daga Zuhuri, Zuhuri, Urwa, Aisha. Muka dawo na biyu ya kasance babu Ibn Uyayna ciki gaba ɗaya, amma dai ya tuƙe ga Aisha, babu Ibn Uyayna, babu Urwa. Inda da ni da duk sai mun yi wannan magana Zuhuri da Aisha. Muka dawo na uku ta hanyar Malik ne. Malik yanzu shi an matsayin Ibn Uyayna nan, muka da Abdurrahman ibn al-Qasim shi an matsayin Zuhuri a nan, abihi baban shi al-Qasim shi an matsayin Urwa a nan. Duk da muna wannan tahlilin kuma yana da daɗi shi ma sosai, yana da fa'ida. Muka dawo har zuwa wannan isnadin da ya gama karanta wanda ya ja hankali na cewa ga Sufyan ya dawo ya rawaito shi, shi kuma ta wani gefe daban da ba Zuhuri ba. Wannan karatu ne wanda da muna yi ne da yawa a wannan karatun Sahih Muslim, amma kuma mun daina, kuma za mu ci gaba, za mu dawo da shi. Ci gaba.
نعم. قال ورثناه أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن عثمان بن عروة قال سمعت عروة يحدث عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم بأطيب ما أقدر عليه قبل أن يهرم ثم يهرم.
Insha Allah.
ما أقدر عليه.
Na? Bima aqdiru alai, da abin da nake da shi na turare gwagwaron iyawata.
ما نعم. قال وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا ابن أبي فديك قال أخبرنا الضحاك عن أبي الرجال عن أمه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم لحرمه حين أحرم ولهله قبل أن يفيض بأطيب ما وجدت. قال وحدثنا يحيى بن يحيى وسعيد بن منصور وأبو الربيع وخلف بن هشام وقتيبة بن سعيد قال يحيى أخبرنا وقال الآخرون حدثنا حماد بن زيد عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت
Kun gane ya ce an abin rijali ko? Ga yanin na ga na rubuta da pencil suna ne Muhammad bin Abdurrahman. Kila wannan rubutun ya kai shekara 20. Tun lokacin da ni ma ina Sahih Muslim ne da aka kawo gare shi aka ce Abu Rijal, aka ce Muhammad bin Abdurrahman, sai na rubuta gehe Muhammad bin Abdurrahman. Ga yanin na gane da pencil ne kuma ba rubutun 'yan shekarun nan ba ne, ya daɗe. Ci gaba.
كأني أنظر نعم قالت كأني أنظر إلى وبيس الطيب في مفرق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم. قال حدثنا خلف ولم يقل خلف وهو محرم ولكنه قال وذاك طيب إحرامي.
Wa bisu ɗibi, kufa kufan turare, fi mifraqi Rasulullah sallallahu ga tsakiyar kan annabi. Mun san yana shace kai gefe gashi yonan gashi ɗaya yonan tsakiyar nan shine mifraq. Kaga wannan ina kallon kuhon turare kaga ga jiki ne ko? Kaga magana cewa ya wanke kaga babu ta, amma sai suka ce a ai kuwa kuwa ne kawai kanshin ya wanke, inda Malikiya da suke cewa ba a zama da turare a jiki. Bismillah.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال يحيى أخبرنا وقال الآخران حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت لكأني أنظر إلى وبيس الطيب في مفارق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحل. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وأبو سعيد الأشج قالوا حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت كأني أنظر إلى وبيس الطيب في مفارق رسول الله.
صلى الله عليه وسلم وهو يلبي. قال وحدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود وعن مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: لكأني أنظر بمثل حديث وكيع. قال وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الحكم قال سمعت إبراهيم يحدث عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كأنما أنظر إلى وبيس الطيب في مفارق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مهرم. قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا مالك بن مغول عن عبد الرحمن بن الأسود عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: إن كنت لأنظر إلى وبيس الطيب في مفارق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مهرم. قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثني إسحاق بن منصور وهو السلولي وهو السلولي قال حدثنا إبراهيم بن يوسف وهو ابن إسحاق بن أبي إسحاق السبيعي عن أبيه عن أبي إسحاق سمع ابن الأسود ينظر عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يحرم يتطيب بأطيب ما يجد، ثم أرى وبيس الدهن في رأسه ولحيته بعد ذلك.
Saluli. Kun ga wannan hadisin duk ɗiya da jikoki ne. Mu yi sauri mu wuce saboda an ce lokaci, amma duk ɗiya da jikoki ne.
قال ورسل قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الواحد عن الحسن بن عبيد الله قال حدثنا إبراهيم عن الأسود قال قالت عائشة رضي الله عنها: كأني أنظر إلى وبيس المسك في مفرق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يهرم وهو مهرم. قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا الضحاك ابن مخلد أبو عاصم قال حدثنا سفيان عن الحسن بن عبيد الله بهذا الإسناد مثله. قال وحدثني أحمد بن منيع ويعقوب الدورقي قال حدثنا هشيم قال أخبرنا منصور عن عبد الرحمن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أطيب النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يهرم ويوم النحر قبل أن يطوف بالبيت بطيب فيه مسك. قال حدثنا سعيد بن منصور وأبو كامل جميعا عن أبي عوانة قال سعيد: حدثنا أبو عوانة عن إبراهيم بن محمد بن منتشر عن أبيه قال: سألت عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن الرجل يتطيب ثم يصبح مهرما، فقال: ما أحب أن أصبح مهرما أنضخ طيبا، لأن أطلي بقطران أحب إلي من أن أفعل ذلك. فدخلت على عائشة رضي الله عنها فأخبرتها أن ابن عمر قال: ما أحب أن أصبح مهرما أنضخ طيبا، لأن أطلي بقطران أحب لأن أطلي بقطران أحب إلي من أن أفعل ذلك.
Attaliya.
فقالت عائشة: أنا طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم عند إحرامي، ثم طاف في نسائه ثم أصبح محرما. قال وحدثنا يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا خالد يعني بن الحارث قال حدثنا شعبة عن إبراهيم بن محمد المنتشر قال: سمعت أبي يحدث عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يطوف على نسائه ثم يصبح محرما ينضخ الإباء. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن مسعر وسفيان عن إبراهيم بن محمد المنتشر عن أبيه قال: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: لأن أصبح مطليا بقطران أحب إلي من أن أصبح مهرما أنضخ طيبا. قال: فدخلت على عائشة رضي الله عنها فأخبرتها بقولي، فقالت: طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فطاف في نسائه ثم أصبح مهرما.
Shikenan ko? Akwai tambaya cikin wani? Game da
Game da masu Makka. Malam, kenan wannan kamar Zulhulaifa za ta fi irin su Karnul Manazil su irin su Yalamlam.
za ta fi?
Za ta fi su matsayi kamar wanda ya kawo miƙati a wajen Zulhulaifa.
Gaskiya babu wani dalili da ke cewa wani ya fi wani. Kawai da yana annabi ya yi don haka nan ne, amma don ta kama shi ne ya yi nan. Da haka babu dalilin da ke cewa ta fi, tunda su ma can annabi ya saka su.
To malam, su ma suna da masallacin da aka tsara nan ne asalin
Eh, suna da, duka suna da.
Malam, na ce amma ba ɗan cika ba sanannu ba ne sosai, malam.
Na? Eh, to saboda mafi yawa kowa da jirgi yake zuwa yanzu. Ai mun yi wannan, baka zo ba last week ko? Eh, da ka zo last week duk mun yi wannan bayani. Alaikum salam, alaikum salam.
Na fahimta, shin in mutum ya yi jiwa yana dama ya sa wasu tuwahi ya je dawafi ko?
Eh, Yana da damar ya sa wasu tufafi ya je ya ɗawafi, amma zuwa yaushe zai sa waɗannan tufafin za mu yi magana a sati mai zuwa. Amma dai yana da insha Allah ko kuma karatuttuka na tafi, amma yana da damar da ka yi jifa, ka yi aski kawai ka sa tufafin kawai ka je da tufafin ka yi ɗawafi.
Iyali ɗaya ba a zuwa ko?
Eh, iyali ɗaya ba a zo ma, ahsant, sai an yi ɗawafi. Bismillah.
Game da magana da an kai ƙarya wata ta halatta.
Sai ka buɗe baki.
Game da magana da an kai ƙarya wata ta halatta. Ba na cikin raha ko abin ga a cikin titi muna shiga ciki.
Ban sani ba. Ban sani ba.
Amma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raha ga sahabbai.
Amma ba ƙarya yake faɗi ba, baya faɗin komai sai gaskiya. Kamar cewa tsoho bai shiga aljanna, kaga sai an mai sai yaro, kaga wannan daban ne. Wa alaikum salam.
إذا وضع رجله في الغرز، إذا وضع رجله في الغرز،
Sai ka buɗe. Ban ji ba.
إذا رجع وضع رجله في الغرز.
Idan ya sa seat belt, ka yadda? Idan ya aza ƙafa ta yi ga abin da ake takawa a hau abin nan. Don haka ya daidaitu kenan, ya aza, ka san in ka hau raƙumi akwai inda ake sa ƙafa ko? Inda ake sa ƙafa to shi ake nufi. Kaga in ka shiga mota ka sa seat belt kenan. Saboda shi ma kamar seat belt ne, in ka shiga kariya don kakka faɗi tangal tangal sai magani. Doctor. Ahsanta, ba a aure ba a aure suwa. Mun yi a satin karatun farko, baka zo karatun farko ba kai ma ga alama. Yanzu yana ƙanshin turare, ƙanshin turare yana tashi daga gare shi. Qabla an? Kafin ya yi dawaful ifada, shine qabla an ya tufa bil bait, shine qabla an yafida, kafin ya yi dawaful ifada. Bismillah.
Tambayar shi wai bayan tahlilul awwal.
Eh. Bayan tahlilul awwal, eh.
Ana ɗaura auren shi a tambayar shi da yayi.
Ban sani ba. Ban sani ba. Tambaya ce mai kyau. Ta amma wani irin aure ne da sauri haka. Ran sallah kawai ka gama jifa, ka ga aski kawai a ɗaura ma aure ka kai ɗawafi.
Gaskiya wala gaskiya akwai waya.
Tun da tsaka jiya ko a ɗaura ma aure aikin banza da sai ka je ka yi ɗawafi ka dawo. Amma kuma tun da zai yiwu dole akwai shi rubuci karantawa ne abu ne ba don shi ban sani ba, don haka kasa ne zan binciko.
Wala sha da waya abu da
Na?
Iya takarita.
Eh to ko ta kari ce. Ko ta kari ce ai, ko ya aure ta komai ba zai shiga tsakaninsu ba sai ya yi ɗawafi. Sai kaga kawai shi ba amma dai duk da haka nan dai tunda akwai scenario din dole akwai hukunci ne.
wala
Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu wa ana mimman jahilahu.
abu da wala abu da wala sha da waya.
Amma zan karanta eh bismillah. Wacce ta ban ma binciko komai last week, kaka yi min tambayar last week. Na mance wacce tambaya ce, na san ban binciko wannan tambayar ba. Don haka ka in mun tashi sai ka tuna min ita sai kila next week. Tambayar last week kace ban binciko komai ba daga last week. Shikenan sai me? A sa shaidu? To kai ne shaidu, kai za ka tuna mini. Me ya tambayar ma?
A sashe bincike.
Ok, a sa shi ya binciko? A mun ba shi wahala. Cewa aka yi a sa ka binciko tambayar. A, ai ka kai tambayar.
Sake bayan faɗin ta ne.
Eh, sake faɗin tambayar.
Na ce ladanin
Eh, na tuno ta. Sai ya sa Ƙur'ani ko?
sai aka ce kamar bid'a ce.
Eh, ban sani ba, zan binciko. Last week na cewa ban sani ba. Akwai taka ta ƙarshe lokaci, an na ƙarshe, bismillah.
Sallar
Sallar suluku.
wanda ya yi sallah a masallaci gari ina iya yin su.
Suluku? Sallar su, oh, eh, yana iya yi. Eh, na ka tashi kai abin ka kawai mun gama karatu. Eh, saboda ba dole sai masallacin da ka yi sallah ba, ahsant.
Ya mutane su shi.
Sallar shiru shine sallar da ake lokacin da rana ta fito ta ɗaga. Eh, ta ɗaga. Kaga Annabi sallallahu ya ce wanda ya sallah asuba cikin masallaci ya zamna yana ambaton Allah, karatu ambaton Allah ne. Har rana ta fito?
Akwai hadisi Alamin hadisi.
Na? Eh, bai yi hadafi ba.
Ya zami da shi. To ya yi alwala sai da alwala ya shigo na fila kila alwala ta kare can zuwa nan sai alwala ya abin. Kaga ta rubuta.
Kila ko? Eh, to in babu wannan kila, in ka cire wannan kila.
Amma wanda ke cewa wajen hadisi magana ne ko ba?
A ba magana ba ne, ba magana ba ne.
Mun sai ba mu sake.
Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.